Allah subhanahu wata'ala ya halicci ɗan adam, sannan kuma shine ya halicci gabansa gaba ɗaya. Ya halicci shi gaba ɗaya, ya sanya wa kowace gaba da ya halitta ƙarfin aikinta. Ya sanya ma ido da ya halitta ƙarfin gani, ya sanya ma kunne da ya halitta ƙarfin ji, ya sanya wa harshe da ya halitta ƙarfin yin magana. To idan ɗaya daga cikin waɗannan suka rasa ƙarfin aikinsu, sai su kasance sun samu rauni, sai su kasance kamar babu su. Idan ido ya rasa ƙarfin ganinsa, kun ga ai kaman babu ido. Haka idan kunne ya rasa jinsa, shi ma kun ga babu kunne kenan. So haka ya halitta zuciya, wanda ita ce uwar jiki gaba ɗaya, uwar duk wani gaba a cikin jikin mutum. Zuciya ita ce uwar jikin. So ita wannan uwar jikin ita ma takan samu rauni, sai dai ita samun rauninta ya sha bamban da sauran gaɓoɓin. Ita ba iya sha'ani ba ne na cututtuka, misali a zamanance in taƙaice kalmar ice kamar na bacteria ko virus ko wani, a ita ba wannan ba ne kawai. Ita akwai cututtuka wanda suke kawo ciwonta wanda yakan sa zuciya ta daina aiki. Ibn al-Qayyim al-Jauzi yana faɗa cikin littafinsa cewa ba wasu cututtuka ba ne face cututtuka ne na saba wa Allah, cututtuka ne na shirka, cututtuka ne na rauni da biyayya ga umarnin Ubangiji, cututtuka ne na ƙarancin dogaro da hukuncin Ubangiji. To idan mutum ya samu rauni na irin wannan abubuwan, so abu kaɗan sai ya fushi, abu kaɗan sai ya shiga damuwa. Sakamakon mene? Bai ba wa zuciya abincinta ba. Menene abincin zuciya? Abincin zuciya, Allah ya halicci zuciya ne saboda zuciya ta san wanda ya halicce ta, mutum ya san wanda ya halicce shi. Kaga kenan domin ya san ubangijin shi. Duk wanda bai san ubangijin shi ba, abu kaɗan zai iya bashi fushi, abu kaɗan zai iya sa shi damuwa. Duk wanda bai sallama wa Allah lamarinsa ba, abu kaɗan zai iya sa shi fushi, abu kaɗan zai iya sa shi damuwa. Duk wanda baya yawan zikiri, abu kaɗan zai iya sa shi fushi, abu kaɗan zai iya sa shi damuwa. Duk wanda yake da ƙarancin tawakkuli ga al'amuran Ubangiji, abu kaɗan zai iya sa shi fushi, abu kaɗan zai iya sa shi damuwa. Saboda haka shi ita sha'anin zuciya gaba ɗayanta, hawan jini wannan da ya fitini al'umma, wallahi ba sha'anin abinci ba ne ya fi rinjaye a cikin abin da yake kawo wannan ciwon. In mun tambaye kanmu, abincin da aka ce yana kawo wa'innan cututtukan, a da can ba a cin su ne? Ana cin su, ana cin su. So saboda haka, amma sai aka samu a wancan lokutan hawan jinin bai da yawa. Saboda mene? Suna da ilimi kaɗan, amma sun fawwala wa Allah sha'aninsa, sun fawwala wa Allah lamarinsa, suna yin sallah akan lokaci, suna yin azumi, suna yin azkar, suna yin komai, suna yin zikiri, ba kamar a wannan zamanin ba. Wannan shine yasa a wancan lokutan ba a samun cututtukan hawan jini, cututtukan zuciya da sauransu. To amma a wannan zamani, misali ga matasa, a kalli fina-finan batsa, a aikata istimna'i, a nemi mace, a sha giya, a yi menene, a ƙi yin sallah da sauransu. Haka ga masu auren a kansu, ba za su yi adalci ga matansu ba. A kasuwa mutum ba zai yi gaskiya ba, in ka kira mutum aiki. To duka wayannan su ne suke kashe zuciya, sai su haifar da cututtukan da ake zaton ma ba su da magani. A ce mutum in hawan jini ya kama shi babu ranar warkewa. So kun ga wannan sha'ani ne mai muhimmanci da ya kamata mutane su tattara hankalinsu a kai, su kuma yi wa kansu faɗa, su yawaita ambatan Allah, a ringa sallah akan lokaci da sauransu, sai ya kasance kayi rigakafi daga fadawa zuwa ga cututtukan zuciya.